Lokacin da Sayyidina Umar yadda Allah ta tabbata gare shi ya zama khalifa, ya fita bayan gari ya je yana kwance yana bacci, baƙo ya zo neman Sayyidina Umar. Sai aka ce yana can bayan gari a gindin wata bishiya, shine shugaban duniya fa. Na garin kuma zai yawo da me yake yawo? Eh? Da jami'an tsaro ko? Yawa, in manya-manyan ne fa masu manyan jifa-jifan nan. Kaga su mala'ikun duniyan ma kala-kala ne, da mai bakin kaya, da mai koren wando, da mai tabbare-tabbare, kowa ana raka shi hilux hilux. To amma sai na Umar yana shugaban duniya je bayan gari yana kwance. Shine mai magana ya ce adilta fanimta, ya ce wallahi adalci kai shi yasa ka zo kake bacci iya san ranka ba mai taɓa ka. Sai na Umar ne fa zai tafi ziyara, zai je shi Misra, da shi da ɗan rakiyarsa, ɗan jagora bawan da yake jamar linzamin raƙumi, saboda adalci sai ya ce to abin da za a yi idan mun yi tafiya misali ta kilomita 3, ina kan raƙumi, ni zan sauka ƙasa, kai ka hau raƙumi, ni na jama kilomita 3, sannan ka sauka na hau kilomita 3. A haka fa aka riƙa tafiya. Da oga da yaron oga. Yaya? Shi yasa an baka karanta tarihin mulki a musulunci ba, a yanzu ka kama mulki, wallahi za ka iya halaka kanka. Sai aka zo lokacin da za a shiga Misira, tawagar da ta tarye su an zo ana taryen shugaban duniya, a wurin za a tsallaka ruwa, sannan wannan yaron nasa shine akan abin hawa, shi kuma shugaban duniya shine mai rikowa dabba. Aka zo aka tsallaka, bayan an tsallaka ya kama rigarsa yana matsewa ruwa, sai kowa tsaya yana mamakin adalci. Don Allah ba dole a sallama ba. Allah al-musta'an. Malace suna da azaba nan duniya bil asri, saboda za a kama su a matsayin fursunonin yaƙi, wal qatli, a wurin kafsawa a yaƙi za a iya kashe su, wa adamu itmi'inanin nafs, kuma suna nan zaune ba su da nutsuwar zuciya, wa fil akhirati bin naril mu'abbadati alaihim, a lahira kuma suna da azaba ta wuta ta har abada ba ranar karewa. Ka gane azabar Allah batta da ranar karewa, sai zama wuta naman ɗan adam. Kun san wahala jama'a gaskiya ne, ana sabawa da ita ba. Na fata muna tafe. Yawa, ana sabawa da wahala, ba ta da daɗi, amma ana sabawa ta zama jiki, jikin ɗan adam yana iya adopting. To wutar jahannaman ma jikin ɗan adam akwai lokacin da ake kaiwa jikin ya rafe. Malamin biology, ai cells da suke kaiwa na sensitive organs da suke kaiwa labarin zafin ko ciwon suna ƙone wanda ba a jinsu. Ko ba ka yake ba? Mu lura iyayenmu ko kakanninmu mata lokacin da ake kullum burabusko ake a garin nan kafin a lalata mana abinci. Masara yaushe ta zo ƙasar nan? Ai ba kuwa ce. Zuwan zaki fulawa ne ma ta yaɗu, amma da ba santa ba. Kowane gida dare na yi burabusko ne, haka gadon yake, da safe kuma ɗumame ne. Yawwa, masara ma an kaga an yi biskinta sai a biki, bikin ma wallahi sai gidan alhaji ne. Za gan an zo gitere iyaye mata sai ga sun rungumi gaushi da hannu, an sure shi an ɗora, ko za a sa a kasko a suri kaskon a ɗora, ko ka gan an zo kama tukunyar tana tafasa a riƙo ta an nitsa a sauƙe. Kana mamakin yaya haka, sharifai ne su ko me? Ba wani sharifanci. ‘Yan kaiwa saƙon na wurin ne sun dafe sun ƙone, kafin zafin ya ratsa ya je yadda saƙon yake ta ajiye. Shi ne ɗan wuta, in ya soye, ya soye, ya soye, in ya kai matsayin da zai fara daina jin zafin wutar, sai Allah ya masa sabuwar fata irin ta jarirai, sai dawo sabo, fata sabuwa, naman sabo, Kaga dai jariri sabuwar aihuwa yanzu nan ko ƙuda ne ya sauka kan sa ko sauro, za ga wurin yayi jajazir ya shata. Shine Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ya ce duk lokacin da fatar ta ƙone, ta roze, ta zagwanye, ta rafe, Allah ya ce sai mu canja musu sabuwar fata kar ba don wani abu don su ci gaba da ɗanɗanon azaba. Allah ka kiyashe mu. Sai malice suma ashara ila sinfi thalis. Aya ta gaba sai Allah ya nuni a kayan nau'in mutane na uku. Wa hum sune almunafiquna alladhina dakalu alislam bi alsinatihim. Munafikai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ba su yadda da annabi ba, amma saboda tsoron kar a karɓi jizya a hannunsu, tsoron kar su zauna a kafirci a yaƙe su, sai suka zo suka ce annabi mu mun musulunta, amma a ransu ƙarya suke, su ba musulmai ba ne. Wa baqiyat qulubuhum alal kufri, sun musulunta a baki amma zuciyar kuma tana nan a cikin me? A cikin kafirci. Shine sai Allah ya faɗa mana wa minan nasi man yaqulu amanna.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Daga cikin mutane akwai wanda zai ce muku yayi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar ƙarshe. Li'annahu akhirul ayyam, da aka ce yawmul akhir shine rana ta ƙarshe. Yanzu ba ga rana tana hudowa tana faɗuwa ba, to wannan yanayin ai kun ga ranar tashi alkiyama, manzala sallallahu alaihi ya ba mu labari rana za ta dawo gwargwadon zira'i ɗaya akan ɗan adam. Me ake nufi da zira'i? Wani ƙaulin an ce zira'i shine tsayin hannu haka, wani ƙaulin an ce masa.